الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba 19 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina da shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da jagororinmu da 'yan uwa da abokanan arziki. Ba don komai ba sai don ƙoƙarin raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da fahimtar saƙonnin da ke ciki da kuma ƙoƙarin aiki da abin da aka karanta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka masu daraja, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Allah, ka ambaci wannan majalisin namu a fadarka mai tsarki mai daraja. Ya Allah, ba don halinmu ba, sai don rahamarka da tausayinka. Ya Allah, ka azurta mu da kyakkyawar fahimta ga littafinka, fahimtar da za ta taimake mu da taimakonka wajen ƙara samun kusanci zuwa gare ka, fahimtar da za ta azurta mu da samun yardarka har mu ganmu gaba mu a cikin aljannar firdausi cikin aminci. Allahumma amin. Ga tambayoyi kamar da aka saba. Mai tambaya na farko yake cewa: Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam rahmatullah. Allah ya gafarta maka da kai da iyayenka da mu gaba ɗaya. Allahumma amin. Malam, dan Allah menene hukuncin karɓar PTA, Passengers Traveling Allowance in ji shi, daga banki, alhali mutum ya san ba tafiyar zai yi ba, kawai dai don ya samu dala ne a arha sai ya sayar daga baya? Allah ya saka da alkhairi. Ana yawan yin haka. Mutum ne zai yi tafiya, mutum ne kai yake so ya samu tsaba a hannu. To tunda hukuma ta ba da dama da bankuna, tsarinsu shine dai in mutum zai yi tafiya yana da damar ya karɓi dala 4,000 misali akan kuɗin, akan canji wanda gwamnati take bayarwa, official rate yadda ake cewa. To sai mutum shi ba tafiya zai yi ba, sai ya je ya karɓi wannan kuɗin. In ya karɓa, sai ya je black market, ma'ana kasuwar waje kenan, sai ya siyar, kila ya ci riban naira 100, 100, 150, 180 akan kowace dala ɗaya. Menene halarcin wannan? Me hukuncinsa? A matakin farko, a wannan wani sauƙi ne da asali hukuma take ba mutane domin Hakan ya taimake su wajen samun guziri da za su yi tafiya da shi ba tare da shan wahalar neman canji ba. A babin halarci ko rashin halarci, abu na farko da ya kamata mai la'akari da shi shine lokacin da mutum zai nemi wannan kuɗin, da baki yake nema ko akwai takaddu? Ko da da baki ne ya ce, ya je ya faɗa ya ce zan yi tafiya a bani, kuma kuɗin ba wanda ya cancance shi sai wanda zai yi tafiya, sai ya karɓa kuma ya san ba tafiyar zai yi ba, wannan bai halatta ba. Saboda istahalla ma laysa lahu bil kadhib, ya halatta abin da bai cancance shi ba da ƙarya. To ina ga kuma sai an gabatar da takaddu na tafiya, misali da zaka ba da visa, zaka ba da ticket. To yanda wasu mutane suke sai su je su haɗa baki da agent, sai a buga musu ticket na bogi na ƙarya, kawai sai su zo su karɓi kuɗi adadi da yawa su je su abin nan. Yanda na ji labari ana cewa kowane package na dala 4,000 mutum zai iya samun naira 600,000 riba ko wani abu makamancin haka. Gaskiya wannan bai halatta ba. Ban san dalilin da za ka hango ka halatta wannan ba, saboda ƙiri-ƙiri da ƙarya ne ka cancanci wannan, da ƙarya ka cancance shi. Ka san ba za ka yi tafiya ba, sai ka gabatar da takardu waɗanda suke tabbatar da cewa za ka yi tafiya, sai aka baka. A can cikin zuciyarka ka san ƙarya kake yi, sai aka baka wannan kuɗin domin ka je ka abin nan. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zai kai mu ‘yan uwa zuwa ga wata nukta ko wani point mai muhimmanci. Tsakani da Allah, a yanayin taɓarɓarewar tattalin arziki na ƙasarmu da yanayin wasu abubuwa na matsaloli, mu kanmu muna ba da gudunmawa wajen lalacewar abubuwa. Gaskiya, kada kullum mu riƙa kallon wane ne da wane a sama. Eh, rashin wane bai yi abin da ya kamata ba ba uzuri ba ne, ko kuma duk wani na ƙasa ya yi ba daidai ba shi ma ba uzuri ne da babba zai ce ai ga abin da ƙananan suke ba. Kowa ya yi abin da ya kamata. Abin da ya shafi ci gaban ƙasa da haɓakar tattalin arziki da faɗuwar da faɗaɗuwar lalitar ƙasa da tumbatsar arziki, wani abu ne da kowa sai ya ba da gudunmawa a ciki. Yanzu wanda zai je ya karɓi wannan kuɗin ya san ba tafiya zai yi ba, sai ya je ya karɓa. Kaga yanzu babu mamaki ya toshe ma wanda shi kuma tafiyar zai yi da gaske hanyar ya samu. Saboda haka zai sa wanda zai yi tafiyar nan ta gaskiya sai ya je a kasuwar bayan gida, ya je ya ƙara kuɗi domin ya sai wannan kuɗin. Wanda waɗancan kuɗaɗen da ya ƙara asali inda an ba shi dama shi da zai yi tafiyar da ba zai ƙara su ba. Shi yasa duk lokacin da aka yi rashin gaskiya, musamman a system na ƙasa, za ka ga rashin gaskiyar bai taƙaituwa a daidai circle ɗin rashin gaskiya, sai ya yi naso ya gangaro cikin mutane. Wani zai ce ai kawai a ofis ɗin shi ne ya yi kaza. Rashin gaskiyar da mutum zai a ofis ɗinsa shi kaɗai, da shi da mutum biyu uku, to wannan rashin gaskiyar in ba a yi wasa ba sai ta taɓa mutane dubbai, miliyoyi ma wani lokaci. So maganar gaskiya, mutum ya yadda da abin da Allah ya rubuta masa, ya yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala ya lamunci, ya ba shi lamunin cewa duk abin da aka rubuta masa zai samu ta hanya mai kyau. Ƙoƙarin fisgocen da fisgocen da fisgocen wata hanya ce da za ta riƙa kawo ma albarkar rayuwarka barazana. To kuma kamar yadda muka sani, albarka ba a adadi take ba, albarka tana zuwa ne daga wajen mai sanya ta, Allah subhanahu wata'ala kenan, kuma baya sa albarka akan a cikin abin da akwai rashin gaskiya a ciki. Mu kalli hadithin manzo Allah sallallahu na albayyani bil khiyar ko alba'i'ani bil khiyar a wata riwaya, ma lam yatafarraqa fa in sadaqa, ko fa in sadaqa Burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane ne masu haɗakar kasuwanci waɗanda za su haɗu su haɗa hannun jari su kasuwanci, ko mutanen da mai siya da mai siyarwa. Manzo Allah sallallahu ya ce kawai su majuna gaskiya, kowa bai son ya cutar da kowa. Wannan manufar kadai ta isa Allah ya sanya musu albarka a cikin kai mai siyarwa, a sa maka albarka a cikin abin da ka siya, mai siyarwan shi ma ya samu albarka. In ka fahimci wannan zaka gane wani abu mai muhimmanci. Ashe zaka iya siyo wayan nan, idan ba ka yi gaskiya a wajen siyar ba, sai wayan ta yi saurin lalacewa ta ƙi albarka. Me dalili? Saboda kila a wajen siyan kayi ƙarya, kila a wajen siyan kayi wani abin da ba daidai ba, kila a wajen siyan ka ce a na taya a wani waje an siyar mun ma ƙasa da haka, kuma ba haka ba ne, shikenan wayan ta rasa albarka kenan. Kana siyowa wata ɗaya sai ta fara ba ta kawo network, ba ta kawo abin da kake buƙata. Waɗannan abubuwan suna nan da yawa a cikin rayuwarmu waɗanda suke nuna maka muhimmancin gaskiya a rayuwa. Shi yasa da za a ce a ƙasa ko a cikin al'umma a ce a yi wata ɗaya kowa bai yi ƙarya ba, ko da mun ga ashe ba ƙaramar azaba muke rayuwa ba a ciki. Da a ce daga yau kowa karya ƙarya na wata ɗaya, ai wato canjin da za mu samu, wannan shine asalin canji, kowa karya ƙarya. Kaga wanda ya ɗauko tankan mai ba zai yi ƙarya ba, wanda mai famfon ba da mai ba zai yi ƙarya ba, mai ba da shugaba ba zai ƙarya ba, talaka ba zai ƙarya ba, wanda yake jagorantar wata ma'aikata ba zai ƙarya ba, waɗanda suke ƙarƙashin shi ba za su yi ƙarya ba. Duk a ce haka, mata ba za ta yi miji ƙarya ba, miji ma ba zai ɗan taɓa ba misali. Duk da shi dai Annabi sallallahu ya ɗan ba shi dama ta wani waje, in abin da ya shafi ɗan nuna ƙauna ne, ko da bai kai mataki na 100 ba, ka ce a na mutu akan san ki kaza, wannan ya ɗan halatta. Ko ba haka ba? Ya ɗan halatta wannan. Me na ga kayi tagumi, ai tunanin ki nake ta yi. Alhali kana ta wani lissafi ne kai daban. So a taƙaice, inda a ce za a yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba yi ƙarya ba, rayuwar mu canzawa za ta yi. Sai ka ga ashe akwai wasu kuɗaɗe da ake sargafe su a wasu ofisoshi. Me yake sargafe su? Ƙarya. Yanzu da aka daina ƙarya sai suke za su riƙa gangarowa. Ɗan kwangila ba zai yi ƙarya ba, sai ka ga ayyuka sun canza, an inganta, sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci rayuwar mu ta canza. A taƙaice dai wannan abun da aka tambaya, yin haka ba daidai ba ne. Mutum ya nemi albarka a rayuwarsa, ya nemi kuɗi ta hanyar da ya kamata, shine abin da yake daidai. Allah ya azurta mu da halas. Kuma wani abu mai muhimmanci ma, idan muka lura, ai manzo Allah sallallahu ya ba mu labarin cewa ba wanda zai wuce a ranar tashi a kiyama face sai an tambaye shi akan kowane kwabo, akan daga ina ya samo shi. To yanzu wannan yadda wanda ya karɓi dalan nan a canjin gwamnati, idan Allah ya tambaye shi wane ta ina ka samu wannan kuɗin, me zai ce? Kai tsaye Hassan ba ta hanya mai kyau ba, tunda a wajen Allah dai babu ƙarya. Allah ya samu dace. Wannan ya ce assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ga tambayoyi na kamar haka, to ga amsoshinmu kamar haka mu. Ya ce malam, kasuwanci ne, muna kasuwanci ne na haɗaka, kuma wani ne ke manajin mana kasuwanci, ma'ana wani ne yake gudanarwa, yake tafiyar musu da kasuwanci. A duk shekara mukan cire zakka sai mu raba a tsakaninmu, kowa ya je ya bayar da nashi. Wannan shekarar da muka cire sai ya same ni, in ji shi, da matsaloli na kuɗi, sai na yi amfani da kuɗin na biya wasu bukatun. Shin malam, meye hukuncin wannan al'amari?
Na biyu, malam, na ƙara aure ne, masha Allah, Allah ya sa albarka. Sai uwar gida ta kai ni kotu akan alƙali ya kashe aurenta da ni, domin ita ba za ta iya zama da kishiya ba. Ta kyauta ba. Kuma yaranmu biyu da muka haihu da ita, da muka haifa da ita, tana neman kotu da su bata yaranta. Shin menene abin da shari'a ta faɗa kuma ya halatta? Abu na farko, abin da ya shafi kasuwancin da kuke yi na haɗaka, sharaka wa ko shirka, abin nan ko sharika, na kun haɗa hannun jari, kuna da kamfani ko kuma kuna da shago ko kuna da dai wani abin da kuke kasuwanci, kuke juya kuɗi a kansa. Shekara ta yi sai kuka fitar da misali miliyan 5 kuɗin zakka. Ku biyar ne, sai a ce to kowa a bashi miliyan 1, abin da yake faɗa kenan. Kowa sai a bashi miliyan 1 ya je ya raba ma waɗanda ya san sun cancanci zakka ta ɓangaren shi. Wannan tunani ne mai kyau gaskiya. Tunani ne mai kyau. Me dalili? Dalili shine idan aka danka kuɗin a wajen mutum ɗaya, ba lallai ba ne ya zama na kai kuma waɗanda ka sani suke da kusanci da kai wanda suka cancanci zakka ya kasance kuma sun samu wannan alkhairi. Saboda haka ko dai a bayar da kowa a raba a bashi, ko kuma ya kasance a ce kowa ya ba da list. Ba mu sunayen waɗanda kake ganin sun cancanci zakka kake so a basu zakka, mutum biyar, kai ma biyar, kai ma biyar, kai ma biyar, sai a haɗa a bayar. Wannan yana da kyau, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine ya zamana idan mun yi haka na ba Sheikh Sudais, misali aka ba Sheikh Sudais na ɓangaren shi, aka ba ni, aka ba wani, aka ba wani, to kowa ya tabbatar ya ba da na ɓangaren shi, din kada wani ya sagalar da haƙƙin zakkanmu ya ƙi bayarwa, tunda duka ne a haɗa abin yake. Misali, mun fahimta wannan shine hatsarin da yake ciki. In akwai amana kowa zai bayar, to babu matsala. Yanzu kaga abin da yake faɗa, ya ce shekarar sai ta zo masa da matsala, sai ya yi amfani da kuɗin. Kaga yanzu abu biyu ne yayi. Na farko, jinkirta haƙƙin Allah, sannan cutar da ‘yan uwansa waɗanda su a wajensu suna ganin an fitar da zakka. Saboda haka gaskiya ba daidai ba ne. Abin da ya kamata shine sai ka sanar da ‘yan uwanka waɗanda kuke kasuwanci tare cewa to kuɗin nan da aka cire zakka, fi sarahati raha, kullum a cikin baje zance akwai hutu. Wallahi ina da tsananin buƙata, ku bani bashin wani kuɗi daidai da wannan adadin, sai a baka bashi wannan kuma ka abin nan. Amma mutum ya fitar da haƙƙin Allah ya baka, yana tunanin ya sauke nauyi, ashe abin yana nan a sargafa a sagale a cikin aljihunka yana ta reto, bai kai hannun talakawa ba, bai kai hannun mabukata ba. Kaga wannan ba a kyauta ba. Wannan shine abin da Malam Bahaushe zai ce abin nan rijiya ta bayar guga ta hana ko, kaga bai kamata ba. Saboda haka kai sauri ka ba da wannan haƙƙin Allah da yake kanka, kuma sai ka haɗa da istighfari da neman gafarar Allah. Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Tambayarsa ta biyu ya ce ya ƙara aure, uwar gidansa sai ta kai sa kotu saboda ita ba za ta iya zama da kishiya ba. Ina jin kafin ansa tambayar ya kamata a yi mata wa'azin ƙasa, ita ma wa'azin duniya ma. Baiwar Allah, idan tana ji ita matar taka, in ba ta ji ka isar mata da wannan safa. Baiwar Allah, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Duk abin da Allah ya yi umarni da shi kyakkyawa ne. Ko so ɗaya ba a taɓa yin umarni da wani mummunan aiki ba. Ba a taɓa yin umarni da abin da zai cutar da mutane ba. Abin da ya shafi ƙara mata, wata za ta ce ai zuciyarta za ta sosu. Sosuwar da zuciyarki za ta yi daidai yake da jin zafin da wanda ya ji ciwo zai ji sanda ake wanke masa gyambonsa.
amma domin a kyautata rayuwarsa. Jin zafi ne wanda ya daidai da wanda za a yi masa allura, in ya ce bai san allura ba zai warke ba. Akwai wasu alkhairai da suke jiran mutum, sai suke jiran ki, ke da za a yi miki kishiya ba lallai ki same su ba sai ta sanadiyar kishiya. Jin zafin da kike yi kamar aljannar mumini ne, ba inda za a samu aljanna sai ya mutu, kuma mutuwan nan ɗaci gare ta. Akwai alkhairai da yawa a ƙarƙashin Allah ya azurta ki mijinki ya miki kishiya. Allah ya taimake ki ya tarba magarinki nono, ki samu arziki na ƙaruwar kishiya. Wannan alkhairi ne mai girman gaske. Ta ina? Ta hanyoyi da yawa. Hanyar farko, babu mamaki ta sanadiyyar zamanki da kishiya ki wani aikin alkhairi wanda ta sanadiyyan shi ne za ki samu aljanna. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa kishiyarki da aka auro za ta haihu. Idan ta haihu, rayuwarta ba za ta yi tsawo ba, za ta riga ki rasuwa. Sai ta bar 'ya'ya, sai Allah ya azurta ki da kula da 'ya'yanta. Ta sanadiyar kulawa da 'ya'yanta sai Allah ya ce wannan ta samu firdausi. Kila ba din ta haka ba lallai ki samu ba, kila sallarki da azuminki da hajjinki da duk ayyukan alkhairinki ba za su kai 1 bisa 10 kyautata ma 'ya'yan cancan ba da kika yi. Abu na biyu, kila ladan haƙuri za a baki, zuciyarki ba ta so, saboda yarda da hukuncin Allah da yarda da ki daɗaɗa mijinki kika yarda. To wannan submission ɗin, wannan miƙa wuyan, ai ibada kika yi, Allah zai ba da lada. To ai akwai mutanen da ladan haƙurin da suke samu ya fi ladan aikin ma da suke yi. Mun fahimta? Yanzu akwai wanda ladan haƙurin da ya yi akan wata jarrabawa da ta same shi, yadda ya yadda da hukuncin Allah, yadda ya miƙa wuya, to kila ya fi ladan azumin da ya yi. Babu mamaki. Allah ne kaɗai masanin haka. Kila a cikin ibadojin da ya yi akwai riya, amma a cikin haƙurin da ya yi na abin da ya same shi don Allah ya yi. Kaga cikin ma'aunan da ke bambanta tsakanin haƙurin da kuma ayyuka ke. Babu mamaki, wallahi akwai wata cutar da take damunki, kin sani ko baki sani ba, kila warakar da zaki samu na wannan cutar Allah ya rubuta sai mijinki yana da wata mata ne. So nawa aka yi? An yi haka. Babu mamaki haihuwa ce misali ba za ki samu ba, sai wata matar ta zo ta taya ki zama, sai ta shigo da albarka, sai ki ɗan ɗosano albarkata, kowa da albarkarsa. Babu mamaki akwai wata natsuwar da mijinki Allah ya riga rubuta ba zai samu ta wajenki ba. To in kuma bai samu natsuwar ba, ke kuma by extension akwai natsuwar da ba za ki samu ba, amma an rubuta cewa zai samu natsuwar ne daga Halimatu in ya auro ta. To in ya auro Halimatu ya samu natsuwa, in ya auro Halimatu ya samu natsuwa, to yanzu natsuwar da ya samu daga Halimatu, kada wani ya ce yana ambata Halimatu, ban san kowace Halimatu. In ya samo natsuwar daga Halimatu misali, sai na faɗa ne yadda ‘yan Adamawa suke faɗa, ba kwa cewa Halima sai dai Halimatu ko. To in ya samo, sai kai ma ki samu natsuwa ta sanadiyar natsuwar da ya samu. Yanzu wa ya amfana? Ke. Sai ke ma Halimatu addu'ar albarka. Akwai abubuwa da yawa, hikimomi daban-daban. Kuma nan da wasu shekaru kaɗan abin zai ƙara bayyana. Yawan da maza suke, ƙarancin maza da ake samu da yawan da mata ke ƙara yi a cikin al'umma wata barazana ce mai zaman kanta, amma in har yanzu mata ba su gane ba, su ɗan tsaya nan da shekaru abin zai ƙara bayyana. Ko shakka babu, maza sun fi saurin mutuwa akan mata. Rai? Ko a anguwarku yanzu ka duba mazajen da matansu suka rasu suka bar mazan, da matan da mazajensu suka rasu suka bar su, wanne ya fi yawa? Matan da aka rasu aka bar su. To.
To haka za a yi ta barinsu kenan, saboda maza sun fi zama vulnerable na rayuwa, ma'ana sun fi fuskantar hatsari a rayuwarsu. To yaƙi ne, a'a wani farmaki ne aka kawo, suwaye za su kare, tafiye-tafiye ne, neman abinci, ko kuma kuna nan a killace ana dafa muku kwai a bare muku a miƙo muku. Akwai natsuwa ta wannan ɓangaren. Saboda haka wanda ya fi fuskantar hatsari shine namiji, shi yasa ajali ya fi cin masa bayan ƙaddarawar Allah. Wani ɓangare mai muhimmanci da ya kamata mu ambata, sako ga ita wannan baiwar Allah, shine baki sani ba, ƙila ‘yarki nan gaba za ta zo tana neman miji, ta sanadiyyar haƙurin da kika yi aka yi miki kishiya. Aljaza'u min jinsil amal. In fa ka kyautata, Allah baya mantawa, an rubuta, kuma alkhairin nan sai ya biyo. Sai ki ga Allah ya taimake ki, ke ma ya rufa ma yarki asiri, ta samu miji na gari a kan lokaci, ba tare da an ta hamma da yawa. Amma idan kika dinga wannan za ta shigo kika yi kafa, wancan za ta shigo kika yi kafa, wancan za to ke ma sai a yi ta mai 'ya'yanki haka gobe da jibi. Abin da ya kamata shine ki yi addu'ar alkhairi, ki yi addu'ar alkhairi. Wasu sai su ce, ta ya za a ce wai kishiya ta alkhairi? Wallahi akwai magana, a aje maganar wasa, akwai kishiyar alkhairi. Duk wacce za ta zama sanadiyar shiganki aljanna, ai kuma abin ba a sani ba. Amma wata duk da haka za ta ce, Allah muna son aljanna amma ba ta wannan hanyar ba. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Saboda haka maganar da kai na cewa ta kai ka kotu, bata kyauta ba gaskiya da ta kai ka kotu. Abin da ya kamata, ko da akwai matsaloli tsakanin ma'aurata, a riƙa ƙoƙarin samar da hanyoyin tattaunawa da fahimtar juna, ba nan da nan a je kotu ba. A cikin zuwa kotu akwai bayyan tona asiri, akwai kunyata 'ya'ya, akwai kunyata zuri'a, akwai a ce kai ka zo da matarka, matarka ta zo ga matarka, ga a ce ya zo kai da shi da matarsa su tsaya a gaban alƙali wai ana musu shari'a. Abin bai kamata ba. Saboda haka a riƙa yin haƙuri, a riƙa neman mafita a cikin duk sanda aka samu rashin jituwa. Ɓangare na ƙarshe na tambayarsa, abin da yake da alaƙa da wannan, abin da yake da alaƙa da haƙƙin waye zai kula da 'ya'ya, abin da yake daidai a shari'a, mace ita take da haƙƙin kulawa da 'ya'ya, shine ake ce masa haƙƙul hadana, haƙƙi na raino, har ya kasance yaro ko yarinya sai sun kai sinnu tamyiz. Sinnu tamyiz shine shekarun sanin abin da ya kamata. Za a iya ce musu ina kuke so ku zauna, wajen baba ko wajen mama, su zaɓa. Wasu daga cikin malamai suka ce tana da wannan damar matuƙar ba ta yi aure ba. Idan ta yi aure, to miji yanzu yana da haƙƙi, ya yadda ‘ya'yansa su je gidan wani. Wannan wani abu ne shi ma mai girma. Duka waɗannan abubuwan girmansu, baiwar Allah, in kika yi tunani, ya fi girman haƙurin da za ki yi da kishiya. A ce ‘ya'yanki su taso ba uba kullum, inda za ki ba su labari ki ce dalilin da ya sa ba ma tare da mahaifinku shine zai yi ƙara aure, ni kuma na ce allon bar. You are not giving them good lesson, ba kya ba su abin nan darasi mai kyau. Idan ya kasance an samu rashin jituwa a daidai wannan gabar bayan ga abin da ya kamata, babu laifi alkali ya yi hukunci tsakaninsu domin tabbatar ma mace da haƙƙin nan nata wanda shari'a ta bata, matuƙar babu wata illa ta bayyane. Daga cikin illoli na bayyane, misali, ya kasance matar ba mutumiyar kirki ba ce, tana da matsaloli waɗanda sun wuce misali wanda shari'a ma ba za ta yadda ba da irin waɗannan abubuwan. Matsalolin da za su yi tasiri akan tarbiyyar 'ya'ya, Kaga wannan wani abu ne mai zaman kanshi wanda yanayi ne ke sa a duba sai a ga me ya kamata daidai da maslaha. Amma dai kai ma a matsayinka na mahaifi ka tausaya ma 'ya'yanka, tausaya ma 'ya'yanka, ka ga 'ya'yanka suna murmushi, to wannan murmushin zai sa zuciyarka ta yi murmushi. Kar ka hana zuciyarka murmushi. Mun fahimta? Ta yaya zuciyarka za ta kasa samun murmushi idan 'ya'yanka suka rasa samun murmushin zama da mahaifiyarsu? To in ba da wata illa ba, ka bari su rayuwa da mahaifiyarsu, kuma ka kyautata alaƙa da su da mahaifiyar tasu. Saki da rashin zama a rayuwar aure baya nuna cewa kowa ya riƙa kallon kowa a matsayin abokin gaba, ina ma da zan samu dama zan ƙarshe kasa. Zaman ne ba zai yi ba, amma muna nan yan uwa musulmai, muna nan da mutunci, muna nan a ci gaba da rayuwa, ko suna nan kai. Babu saki a dictionary mu, saboda haka bai kamata in yi misali da ni ba. Allah ya samu dace. Na'am. Akramakallah. Sheikh Sudais, bismillah. Inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza balagha al-atfalu minkum al-hulum falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamar yadda muka fassara jiya, idan yara waɗanda jiya ba su balaga ba, yau ma'ana bayan wani lokaci sai suka zo suka kai matakin munzalin balaga, to idan za su shigo su nemi izini, shigowa ɓangaren ku ne, shigowa ɗakunan ku ne, shigowa tirakar ku ne, shigowa cikin gida ne, to yanzu za su nemi izinin shigowa kamar yadda waɗanda suka girme musu, ko kuma waɗanda ba 'yan cikin gida ba su ma aka wajabta cewa su nemi izini kamar yadda ya zo a ayar ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Duka waɗannan bayanai da ake yi alkhairi ne, martaba ku ne aka yi, shi yasa ake saukar da waɗannan ayoyin domin ayoyin nan su taimake ku wajen sanin makamar rayuwa, su taimake ku wajen sanin yadda za ku yi abin da ya kamata a zamantakewarku. Wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala mai cikakken ilimi ne, mai yalwataccen ilimi ne, babu abin da ya ɓoyu gare shi ko yake ɓoyuwa gare shi na daga ayyukanku, na daga abin da kuke tunani, na daga abin da yake cikin zukatanku. Sannan kuma ya siffanta da hikima. Ilimi ne da ya haɗu da hikima wanda hakan ke tabbatar da cewa hukunce-hukuncen da aka yi bayani a baya ashe an yi su ne bisa hikima, bisa sani, sanin abin da kuke buƙata, sanin abin da yake maslaharku, sanin abin da zai ɗinke baraka tsakaninku, sanin abin da zai kare muku martabarku da mutuncinku. Daga cikin fa'idojin wannan aya mai daraja mun ambaci da yawa daga ciki jiya. Matashiyarmu a yau a ɓangaren fa'ida shine ka ce ko ka fahimto cewa daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa idan za a shiga ɗaki ko ɓangaren ka a nemi izini. E, a bayyane yake din a kare maka mutuncinka, kar a ganka a wani yanayi da bai kamata ba. To akwai wani abu bayan wannan. Wannan abun yana da alaƙa ne da ido da ƙwaƙwalwan yaran su masu gani. Ko mun hango wannan? Abin da nake nufi shine yaro idan ya hango abin da bai kamata ba, ba kwa ganin wannan zai masa tasiri a kwakwalwar da tunanin shi da rayuwarsa? Tun yana ƙarami ya ga abin da bai kamata ba daga iyayensa ko kuma daga ‘yan uwansa ko kuma waɗanda yake rayuwa da su. Wannan sai ya sa abin ya ɗarsu a kwakwalwar shi. Illa ma sha Allah, baka san yaushe zai fita a kwakwalwarsa ba. Kuma kowa daga cikin yara, daga cikin mutane, kowa yana da capacity, ma'ana yana da baiwan taskance abin da ya gani ko ya sani daga shekaru masu ban mamaki, ko da ƙanana ne shekaru. Kowa a cikin mutane yana da irin daidai gwargwadon yanzu in ka tambaye shi me za ka iya tunowa wanda ya fi daɗewa a rayuwarka. Akwai wasu courses, ma'ana karatuttuka da ake yi, daga cikin yadda ake yin training ɗin courses ɗin, ana irin waɗannan tambayoyin a tsayar da kai sai a ce ka tuno abin da ya fi daɗewa a ƙwaƙwalwarka a rayuwarka. Me kake iya tunowa, Sheikh Sudais, wanda ya fi daɗewa a ƙwaƙwalwarka? Masha Allah, kake tunowa? Eh? Me kake tunowa wanda ya fi daɗewa? Ko sirri ne? Kowa yana da nashi, kowa da abin nan. Kuma abin da zai baka mamaki, kowa da shekaru. Ni in ɗan fasa mana, ni abin da zan iya tunowa wanda ya fi daɗewa a rayuwata, ina shekara 3. Har daga shekara 3. Abin da zan iya tunowa wanda ya fi daɗewa a rayuwata kenan. Me zan iya tunowa? Wani ragon suna da aka kawo mai baƙin ido da baƙi a fuskarsa. Ranar da aka ɗaure shi, ranar sallah, an yi ruwa a gefen wani itace. Abinda nake iya tunowa da ya fi daɗewa a rayuwata ke. In ka tambayi wane zai ce maka, in ka tambayi wane zai ce maka, kowa akwai abin da zai faɗa maka. To in yanzu misali wani yaro yana shekara 4 ya riƙe wannan, ya ga iyayen shi ko ya ga waɗanda suke tare da yake zama da su a wani yanayin da bai kamata ba. To kaga abin yana nan ya zauna a ƙwaƙwalwar shi har na illa masha Allah. To sai Allah ya toshe wannan ƙofar, an taimake ka, an taimaki shi yaron mai gani. Wace irin shari'a ce wannan? Wace irin shari'a ce mai tsarki, mai albarka, mai alkhairi, mai tsaftace tunani, mai tsaftace ƙwaƙwalwa? Duk wani abin da zai sa ka riƙa hango wani mutum ba daidai ba, ko ka riƙa tuna jiya da shekaran jiya ko shekara 10 sha wani abu ka gan shi a wani yanayi, duk an toshe. Allah mun gode maka. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Allah mun gode maka akan ni'imar addinin musulunci. Allah mun gode maka akan ni'imar zama a cikin al'ummar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu akan wannan hanyar. Allah ka karɓi rayuwarmu akan wannan hanyar har mu haɗu da kai muna masu cikakken imani, masu cikakken miƙa wuya gare ka. Allahumma amin. Wannan zai ja mu ya gangaro da mu zuwa wata gaba mai muhimmanci. In yaro zai riƙa taskan kwakwalwar shi za ta taskance irin waɗannan abubuwan har ya daɗe yana tasirantuwa da abin da yake gani. To ina ga kai mahaifi ko ke mahaifiya ki ba su dama su riƙa awa 7, awa 8 suna kallon TV akan abin da bai kamata ba. Me ake nufi? Ma'ana ina so ku koyo tarbiyyanku da tunaninku daga abin da kuke kallowa a TV nan. Katun ne, sai yaron ka ya zama mai kwakwalwar katun. Tunaninsa na katun ne, maganarsa ta katun, tsalle-tsallen shi na katun, saboda shi ma ya zama ƙaramin katun. Ko? Magana yadda ake magana, da yawa daga cikin 'ya'yanmu ba mu sani ba sun canza salon magana ta sanadiyar abin da suke kallo, suke sauraro. Makaranta ce ta tsiya ko ta arziki, shi wannan TV ko abin da ake kallo. To idan muka hangi wannan ayar ta wannan mahangar, fa'idar toshe kwakwalwar, toshe ma yaro abin da kwakwalwar shi za ta hango ta gani wanda zai cutu nan gaba. To kaga min babi aula a ce kai a matsayinka na magidanci Kar ka bari ‘ya'yanka su riƙa kallon abin da bai kamata ba. Wallahi al'azim, Allah zai tambaye ka. Tarbiyyan da Allah ya ɗaura a kanka haƙƙi ne, kuma sai Allah ya tambaye ka. Ana kallon abin da yake saɓan Allah ne, ‘ya'yanka suna kallon tsaraici, tsaraicin da bai kamata su gani ba. ‘Ya'yanka suna jin kalmomi na batsa da abin da bai kamata ba, kuma ka bari ta ce a'a, ai gara su gani su abin nan. Eh, gara kai sako, gara ka samu zunubi, za ka gani a abin nan gobe kiyama. Mu yi ƙoƙari mu tsaftace gidajenmu jama'a. Mu san me iyalanmu suke kallo, mu taimake su. Ka yi tsayuwar daka a kan wannan. Saboda bai kamata din akan abin da za su ji daɗi, kai kuma ka cutu a gaban Allah, sannan kuma abin ma zai zo ya cutar da su ne a gaba. Ina fata mun gane, mu raye gidajenmu da abin da zai ɗaukaka darajarmu a wajen Allah, da abubuwan da za su sa Allah ya ƙaunace mu ya so mu, da abubuwan da za su matso da mala'ikun rahama gidajenmu, da abubuwan da dabbobi a gidajenmu suna ji suna mana fatan alkhairi saboda su ma suna samun nutsuwa. Ba mu cika gidajenmu da abin da aljanu za su samu majalisa da dakalin fira a cikin gidajenmu ba. Ba mu cika gidajenmu da abin da zai sa a hasken gidajenmu ya disashe a cire albarka a gidajenmu ba. TV ko abin da kake kallo ni'ima ce Allah ya baka, kar ka yi amfani da ni'imar Allah wajen saba masa. Wannan ta ɓangaren addini kenan, banda tasirin da waɗannan kallace-kallacen suke yi akan karatu, akan tunani, akan rayuwa. Ka kaddara yaro ya zauna ya yi ko yarinya ta zauna ta yi awa 4 tana kallon wani fim. To a awa 4 shafi nawa na karatu za ta karanta? Awa 4 shafi nawa za ta karanta? Ko da wani irin karatu. Ashe ƙwaƙwalwar da za ta iya awa 4 tana kallon fim tana fahimta, to ashe tana da space da gurbin da in aka zuba mata karatu za ta taskance. Allah ya samu dace. Wa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Na'am.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal qawa'idu minan nisa, mata waɗanda suka kai shekarun da la yarjuna nikahan, ba sa tsammanin ko ba sa sha'awar aure saboda shekarunsu sun riga sun ja. Allah ya ce falaisa alaihinna junahun, babu laifi a kansu an yada'na thiyabahunna, su cire mayafansu waɗanda suke saman rigunansu, ghayra mutabarrijatin bizina, amma da sharadi kada su bayyana adansu. Ma'ana dattijiya wacce shekaru suka ja, ba ta tsammanin wani ya aure ta, ita ma ba ta sha'awan aure. To ba laifi ba ne a cikin gidanta misali idan ta cire mayafinta a daidai lokacin da kuma wani zai shigo, Wanda yake mahraminta ne ko ba mahraminta ba. To ganinta a wannan yanayin ba laifi ba ne a shari'ance, da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shi ne ghaira mutabarrijatin bizina, su zama ba su babu ado tare da su. Amma idan sharaɗin ayan ne, sai ka ce sharaɗin ya fi ɗaya. Na sharaɗin farko wal qawaid, a samu wannan sharaɗin shine ta kasance dattijiya ta tsufa. Minan nisa allati la yarjuna nikahan, waɗanda ba sa tsammanin su aure, ma'ana sha'awarsu da aure ta fita. Kaga sharaɗi na biyu kenan. To falaisa alaihinna junahun an yada'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina, ya kasance ba masu bayyana adansu. Allah ya ce wa an yasta'fifna khairul lahun, amma su kame. Me ake nufi da kamewa? Su bar mayafinsu, su bar hijabinsu duk lokacin da wani wanda ba mahraminsu ba zai gansu, to abin da ya fi ko da shekarunsa sun ja su rufe jikinsu shi ya fi. Sai Allah ya ce wallahu sami'un na wa an yasta'fifna khairul lahun. Yin haka shine alkhairi gare su, shine mutun kame, shine kare mutuncinsu. Wallahu sami'un alim. Allah subhanahu wata'ala mai ji ne, sannan kuma mai masani ne na abin da yake faruwa. Wannan fassara ta kai tsaye ga wannan ayar kenan. Sai mu je babu ɓangarorin da suke da alaƙa ko fa'idojin da suke da alaƙa da wannan ayar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal qawa'id. Al qawa'id a larabci asali daga ƙa'ida ne, ko daga in asalin fi'ilin ne daga ƙa'ada yaq'udu qu'udan, zama ko kuma ginshikin abu shine ƙa'ida. An sanya ma ƙa'ida ƙa'ida ne saboda ita ce take riƙe a kanin abin da za a bayyana a matsayin zance ko bayani, a ce ƙa'idar kaza, ƙa'idar kaza, ma'ana ita ce asas, ita ce asali. To me yasa aka siffanta matan nan da cewa alƙawa'id? Wasu daga cikin malamai suka ce an ce musu alƙawa'id minan nisa ne saboda ba sa haila, ma'ana qa'adna anil haid, sun riga yanzu sun zauna ba su da alaka da haila, ma'ana shekaru sun ja. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, an sanya musu suna alqawa'id ne likathrati qu'udihinna likibari sinnihin, saboda yawan zaman su in za su tashi wash, in sun zauna to ai mun riga mun zauna sai an jima za mu tashi. To duk wacce ta kai haka ai kaga ba za ta zama amaryar wani ba, ko? Wasu daga cikin malamai suka ce li qu'udihinna anil istimta, saboda yanzu a kamusin rayuwarsu sun manta da wani abin da ake ce masa daɗi na aure tsakanin ko mace da namiji, ba sa cikin wannan lissafi. Wanda wannan a wannan gabar yake nuna maka ɗan adam abin tausayi ne. Duk abin da yake burge ka, sha'awa ce, sha'awar mace ko macen ita tana sha'awar wane aure kaza, za a zo a yi lokacin da duk ba wannan lissafin ake yi. Wanda zai ci ya hango wata zan ƙara aure, zai ƙara, zai ƙara, zai ƙara. To akwai lokacin da in ya ƙara ba sai dai ya ƙare. Ko babu 70, 80, 90, 100. Ka taɓa ganin ɗan 100 ya yi amarya? Ko akwai dai ba yawa. Karambani ko? To ita ma macen ka duba, shine abin da ya ja hankali na wajen tausayi, tausayin rayuwarmu. Ba ita ce faqi'ul launuha tasurrun nazirin ba, tana kyalkyali walwal, tana burge mutane, tana dauri, tana kaza, tana ba ta shekara 10, 20, 30, 40, 50.
Abubuwan da da suke da daraja da martaba sai kaga ba haka ba. An fara canza shekaru, haƙora sun fita, kaza kaza. Rayuwar kenan jama'a, abin tausayi, abin tausayi. Nas'alullah husnul khatima. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shi ya bambanta duniya da wahalhalinta da aljanna jama'a. Ita aljanna yana waƙa wa'iba a Taraba. A gani? Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran uruban atraba. Allah ya azurta mu da aljannar firdaus. Wasu daga cikin malamai suka ce an raɗa musu suna alqawa'id ne saboda liqu'udihinna anil wilada. Yanzu a babin haihuwa yanzu su a zaune suke, wacce za ta haihu a tsaye take tana neman haihuwa. Yanzu ba ruwansu, ba su da alaka da haihuwa. Alqawa'id jam'u qa'id wa huwa mu'annath mukhtassun bi at-ta'nith walidhalika istaghna 'an at-ta. Kalma ce da ake faɗa ma mata, saboda haka ba a buƙatar a kawo ta'un, kaman alha'ir ko kaman lamis, tamith kai, kamar su murdi. Amma yau mata rauna hata tadhalu kullu murdi'atin fa amma arda'at, saboda ita tubashiru al-irda din ne, ko kuma ma'ana tana cikin shayarwan, ko kuma a daidai wannan lokacin akwai wani alaka tsakaninta da shayarwa, shi yasa aka kawo ta. Wallahu a'lam. Allah ya ce allati la yarjuna nikahan, waɗanda ba sa tsammanin aure. Suwa ake nufi? Ana nufin a samu wata ta ce a ita kwamariya ce, in sahhat tabir, kwamarar ce, ba za ta yi aure ba. Irinsa ake nufi? A ba irin wannan ake nufi ba. Eh, kwamariya ko kwamariya zan Allah. Ba wannan ake nufi ba. Dalili shine ita in ta ce yau wane ta auri wane ya bata mata rai, wane kai mazan nan duka ƙyale su, ni yanzu zan riƙa rayuwa independently, kai kwamarin din kenan ko? To ba irin wannan layar juna nikahan din ake nufi ba. Saboda ita koda ba ta sha'awar aure, ai wani zai kalle ta a matsayin matar da yake so ya aura, ko da ko tana jin haushin mazan duniya saboda kwamaranci, ko kuma saboda tana ganin ba su kyauta mata ba, ko kuma wani ya cutar da ita. Me ake nufi layar juna nikahan? Ma'ana wacce shekaru ne ya sanya aka zare mata lili ko gashin sha'awa a jikinta, ba ta da alaka da sha'awar namiji. So su ake nufi. Wannan yake nuna maka ashe kowane lafazi na shari'a lahu maghza, kowane lafazi na shari'a yana da inda ake so a kai, kada kai masa mummunar fasara. Falaysa alaihinna junahun an yad'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina. Malamai magabata, musamman malaman tafsiri na farko irin su Tabari da sauransu, suka ce abin da ake nufi mayafi na sama, amma ghayra mutabarrijatin bizina, ba tare da bayyana ado ba. Sako ana sai mu rufe da shi. Baiwar Allah, idan dattijiya wacce ba ta tunanin aure, ba wanda zai kalle ta ya sha'awa, an ce kar ta bayyana adanta, to ina ga budurwa, ina ga wacce a take da ƙuruciya, wacce za ta ƙi suturta kanta, wacce ba ta damu ta manna adanta ta yaɗa shi a duniya ana gani ba. Ƙalubalen namiji wanda shine zai danno hoton matarsa a social media, abin tausayi wallahi. Kuma ta yi ado, ta caɓa ado. In wani ya yi comment ya ce kai matar nan kaza, sai kuma ya ji haushi. Ta to ai abin comment ne saboda kana so a gani ne. Abin da ya fi wannan muni shine wani wanda zai kawo hoton mahaifiyarsa wacce bata kai waɗannan level ɗin ba. Mahaifiyar wani wanda ba ta da shekaru da yawa, wani zai iya ganin ta ya ce yana son ta da aure, ko ba haka ba? To ɗanta ya banno a cikin social media, mahaifiya ku yi mamata mahaifiyata addu'a, wani yana ganin ta yana a Likulli saqitatin fi nasi laqitatun wa kullu kasidatin yawman laha suqu. Haka mai Balarabe ya ce duk Laraba wannan ba dama, ba sai mun fassara ba, mu ci gaba. So a taƙaice, ki gane cewa bayyana tsaraici ko bayyana hotunan nan rage makanki mutunci ne. Kai ma ka bayyana hoton iyalinka waɗanda Allah ya ce ka suturce ba daidai ba ne. In dai dattijiya za a ce ta yi haka, to ina ga budurwa, ina ga mai ƙuruciya. Jama'a, mu dawo hayyacinmu a irin waɗannan abubuwan da shari'a Allah ƙarara ya ce kar ku yi. Wallahi al'umma ba za ta samu tsarki ba, ba za ta samu natsuwa ba, za ta samu ci gaba matuƙar za a riƙa fito na fito da umarnin Allah. Kawai sai wata ta ce, a ai imanin a zuciya yake. To a ina kika san imani? Wanda ya ce ki imani shi ya ce ki suturta kanki. So ko dai ki ce kin yi imani gaba ɗaya, ko kuma ki bar imani, ki bar shiga. To in kika bar shiga kuma imani yana da rauni. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara. ‘Ya'yanmu da suke ƙarƙashinmu, mu ja hankalinsu. Kada ka ce ai yara ne kaza kaza, suna sa kaya matsatsu, wani shiga mara kyau, suna wucewa a gabanmu muna kallo. To waƙar shaidan da tafi muni ita ce sai a ce ai sai ta ɗan bayyana ne wani zai ganta ya ce yana so. Irinta dai shine zai ce yana so, ko ba haka ba? Wanda shi wannan yake shi zai ce yana so. Idan kika ji tsoron Allah, Allah ba zai bar ki wai sai kin saba mishi sannan zai kawo miki mijin aure ba. Cikin mutunci da suturarki, wani ɗan mutunci wanda ya san mutunci zai ce shi kuma a nan ne zan mutu a kan. Sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a wannan gabar. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.